Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na uku. Ishak abokin Ma'aruf kuma ɗan uwansa, dan da mahaifiyar Ishak ɗin da Hajiya Maimuna iyayensu ɗaya. Asalin mahaifinsa ɗan Kaduna ne, kuma shi kaɗai iyayensa suka haifa. Mahaifinsa ya daɗe da rasuwa, amma mahaifiyarsa sai da ya zo matakin shiga jami'a sannan Allah ya ɗauki ranta. Da haka da shawarar mami, Hajiya Maimuna ta tambayi Alhaji Mansur da kowa ke kira da Baffa, Ishak ya dawo gidansu da zama daidai lokacin da Ma'aruf ke ƙoƙarin shiga jami'a. Maman ta yi haka ne don ganin ta samo wa Ma'aruf sauƙi akan halin alhinin ɗan uwansa da har a lokacin bai gama warkewa daga ransa ba. Da haka tare da Ishak ɗin Baffa ya ɗauki nauyin karatunsu a wata private university da ke London har suka kammala. Kuma hakan ya sa shakuwa sosai a tsakaninsu, duk da cewa ɓangare daban-daban suka karanta. Ma'aruf ya karanci harkar kasuwanci ne, yayin da Ishak ya karanci ɓangaren aikin lauya, kamar yadda yake da buri tun yana yaro. Washe gari, number 58, Marafa Street, NNDC Sharaɗa Quarters, ƙarfe 7:30 na dare. Dan daga ƙofar gidan zaka gane cewar an yi wani taro ne a gidan an watse. Dan hatta gate ɗin gidan a buɗe yake gaba ɗaya, sannan ga motoci daga ciki suna ƙoƙarin fitowa. Idan ka biyo ta cikin mutanen, zaka wuce ko ina, hanya ta kai ka har ɓangaren Hajiya Maimuna, inda taron mutanen ya fi yawa, musamman a ƙaton falon ɓangaren da zaka tarar wanda yake cike da tarin mutane gaba ɗayansu mata. Kowa na zaune da abokin hirarsa, yayin da ƙamshin turarurrukansu ya haɗe da ƙamshin da daɗin abincin da aka gama ci a falon. Dan ga tarin plate nan, wasu ma har da ragowar abinci. Sannan kuma a can gaban TV stand na ɗakin, akwai wasu manya-manyan flasks cike da snacks kala-kala ga duk wanda yake so ya ɗiba. Sai dai duk wannan ba shi ne abin kallo a ɗakin ba. Tarin akwatunan da ke zuba a makeken kafet ɗin tsakiyar falon ne. An buɗe kowannensu da ke cike da kaya fal. Laifin babbar 'yar Hajiya Maimuna mace da suke kira da Shukura ne. Amma ba za ka bambance adadin yawan 'yan uwan Hajiya Maimuna ko kuma na Hajiya Kilishi a falon ba. Sun riga sun zama ɗaya dukkansu. Don ko a sati 2 da aka karɓi lefe na 'ya'yan Hajiya Kilishi, Safiya da Salma, duk su ne dai a wajen. Shi yasa a yanzu ma, rabin hirarsa na shirye-shiryen bikin da aka saka nan da wata guda mai zuwa ne. Hajiya Kilishi ta ƙaraso ta cikin mutanen. Sanye take da wata doguwar rigar lace da ta sha adon stones. Sai wulga ƙyalli yake a cikin hasken fitilun ɗakin. Ta ƙaraso inda Hajiya Maimuna ke zaune akan kujerar wheelchair ɗinta tana hira da wata 'yar uwarta. Ta sunkuyo daidai saitin fuskarta ta ce, "Hajiya, su Ma'aruf sun iso. Yanzu na tura Malam Sani direba ya je ya ɗauko su daga airport. Makullin store ɗinki zan karɓa, na ajiye masa abincin ɗazu. Hajiya Madina ta ce za ta tafi, na ce idan direban nata ya sauke ta, sai ya ƙarasa ya kai musu abincin. Dan na san ba za su shigo yau ba." To alhamdulillah, makullin yana hannun Samira, ita ta karɓa ɗazu, wai sun ajiye wa ƙawayensa abinci su ma. Hajiya Maimuna ta amsa a hankali ita ma. Dukkaninsu sun sani cewa a duk taron jama'ar gidan, babu wanda bai san abin da Ma'aruf ɗin yayi ba da kuma cewar baya ƙasar. Dan labari baya taɓa ɓuya. Amma duk da haka, gwara a ce ba su fallasa zancen ba, duk kuwa da cewar duk ‘yan uwa ne a gidan. Amma hakan ba zai hana cece kuce ba. Daga nan ɓangaren ta ta nufa, inda babu mutane sosai. Kuma ‘yan matan gidan da wasu ƙawayensu suka tare suna ta hayaniya da jiran a ragu don su ma su je su buɗe nasu babin kallon kayan. A falo ta tarar da Zahra da Sala, ‘yan autan gidan, kuma sa'annin juna. Sun baje littafansu suna ta aiki kamar ba su san abin da ake yi a gidan ba. Dama yayyensu sun riga sun manna musu suna Allazi Boko 1 da kuma Allazi Boko 2. Dan mayan karatu ne su kamar ba gobe. Yanzu suka shiga SS1, amma abin da suka sani, ko Abdulrahim da yake SS3 bai sani ba. Kwanaki har Saraya da ke level 3 suka koya wani abu a biology. Hajiya Kilishi za ta yi musu magana abinci, sai ta kula da plate ɗin snacks da ke tsakiyar littattafansu. Ta san aikin Mama Rabi ne haka, wata dattijuwar ma'aikaciyar gidan da har yanzu bata daina kula da su ba. Kasancewar ita ta yaye su tun suna ƙanana. Da haka ta amsa sannu da shigowar da suka yi mata kawai ta wuce. Ta nufi ƙofar ɗakin su Salma inda ‘yan matan suke. Hayaniyarsu tun daga falon zaka ji ta, cike da raha da kuma nishaɗi kamar an fara bikin. Kuma duka hira da suke, ta tsare-tsaren bikin ce da suka daɗe suna yi. Tunda wannan shine karo na farko da za a aurar da mata a gidan, kuma har guda uku a lokaci ɗaya. A'a, ranar ƙunshi ne fa za a yi style iri ɗaya, ranar kuma kamu kowa zai yi style ɗinsa ne ko? Muryar Munaya ta tambaya cikin hayaniyar. Ranar ƙunshi fa shi babu anko, Munaya kin manta ne? Kowa kayansa zai saka. Da kamu ne za a yi har da style ɗaya.
Wata ƙawar Salma mai suna Aisha ta bata amsa. Hajiya Kilishi ta buɗe ƙofar ɗakin daidai lokacin da Munayan ke gyara gilas ɗin idanunta, tana kallon wayar Samira da ke hannunta, inda take ƙoƙarin bambance irin atamfofi da kuma lesukan da za su yi ankon da su. A ƙaton gadon ɗakin gaba ɗayansu suke a baje, da tarin plate ɗin snacks da suka ci, sai waɗanda ba su samu waje ba su ne suke zazzaune daga bedside drawers. Ni fa wallahi gani nake kamar wata ɗaya ma ba zai isa duk wannan shirye-shiryen ba. Shukura ta faɗi tana danna tata wayar. What? Salama ta miƙe daga kwancen da take tana kallanta. Ayya Shukura, kar ma ki fara wannan zancen. Dan wallahi Imran ba zai taɓa yadda a ƙara mana ko sati ɗaya ba. Salma ta faɗa, wanda hakan ya sa dukkaninsu suka shewa lokaci guda. Dan duk cikin amaran ta fi kowa ɗokin bikin. Yayarta Safiya ba ruwanta, dan ita dama ba wai mai magana ba ce tun farko, kuma wanda za ta aura mai mata ne da 'ya'yansa biyu, duk da cewar ba wani manyan tayi ba. Shukura kuwa da ke kan matakin masters ɗinta, a bayyane ke cewa hankalinta ya fi tafiya ga project work ɗin da take kan gabar yi fiye da bikin. Duk kuwa da irin rawar kafar da Suraj ɗin da zai aure ta yake, wanda ɗan wani abokin aikin Baffa ne. Har Salma za ta ƙara cewa wani abu, Samira da ke gefenta ta ɗaka mata duka. Wani duka da idan za ta yi ɓaramɓara mata mami ta zo wucewa suke yi mata shi. Da haka a lokaci guda ta jiyo ta kalli ƙofa inda Hajiya Kilishi ke tsaye tana kallon su da murmushi. Mami, ina wuni? Duka ƙawayen nasu na ɗakin suka haɗa baki wajen gaishe ta, don tun zuwanta ba su ganta ba. Da murmushi ta amsa musu, sannan ta kira Samira. Ina mukullin sto ɗin su Munaya? Yayinku sun dawo yanzu. Ki zo ki taya ni mu ɗebo abincinsa a saka a motar Hajiya Madina. Da wannan irin murmushin mai faɗi Samira ta amsa. Dan Allah ya sani, duk da kowannensu ya yi waya da shi tun ajiya, da kuma hayaniyar gidan ta yau, suna cike da tunanin halin da Ma'aruf ɗin yake ciki. Dan abin da ya yi, wani abu ne da ba su taɓa gani ba tsawon rayuwarsu. Duk da sun san cewa yana da wannan cutar. Malam Aminu Kano International Airport, ƙarfe 8:30 na dare. Wata nawa aka sa bikin yaran nan ne, Malam Sani? Ishaq ya tambaya a lokacin da yake ƙoƙarin saka jakar kayansa a cikin boot ɗin motar Malam Sani. Wata ɗaya aka saka wallahi. Ai gidan ma har yanzu yana na a dinke. Shi yasa Hajiya ta ce ba sai kun zo ba, kawai in wuce da ku gida. Ishaq ya gyaɗa kansa yana rufe boot ɗin motar. Ai dama ba mu da plan ɗin zuwa gidan nan yau. Amma lallai su Baffa sun shirya. Har su uku ne fa a wata ɗaya kawai. To ai muna neman rufin asirin Allah ne kullum, kuma shi ke rufawar, cewar Malam Sani yana dariya. Duk magana da suke, Ma'aruf na zaune a cikin mota daga baya. Wayarsa na riƙe a hannunsa. Haskenta na haska siririyar fuskarsa da a cikin 'yan kwanakin nan ta ƙara ramewa. Message ne kawai ke tururuwar shigowa da kuma tarin emails tun daga sanda ya kunna wayar zuwa yanzu. Ya limshe idanunsa kawai yana kallon su. A lokaci guda kuma yana jin hirar su Ishak ta waje. Allah ya sani, gaba ɗaya ya manta cewar shirye-shiryen biki ake yi. Sai a jiya da mamun take tana masa cewar yau ne za a karɓi lefen Shukura. Kuma jin cewar gidan a cike yake, ya sa shi ma bai yi tunanin ya kamata su je ɗin ba. Amma kuma ya kamata ya ga Baffa a yau. Idan yana gidan kuma fa. Sai ya sa yatsansa ɗaya share dukkanin message ɗin, sannan ya lalubo lambar mahaifin nasa. Amma su biyu ya buga bata shiga ba, da haka ya nemo ta mami. Bugu ɗaya kuwa muryarta ta shiga kunnensa. Mai gaskiya na, kun taho? Ta kira shi da sunan da ta laƙaba masa tun yarintarsa. Sai ya sake limshe idanunsa yana koma da baya jingina a jikin kujera, lokacin da Ishak da Baba Sani suka buɗe ƙofar mota suka shigo. Eh mami, Baffa yana gida kuwa? A'a, yana ofis shi ma har yanzu. Na ba direban Hajiya Madina zai kawo muku abinci yanzu, wataƙila ma ku yi daidai da shi. Wani abu ya motsa a ƙirjinsa, don ya yi kewa irin wannan kulawa tata a 'yan kwanakin nan. Sai dai kafin ya saurari abin da za ta ci gaba da cewa, hankalinsa ya kai ga abin da Ishak ke cewa cikin wayarsa da aka kira ya amsa. To shikenan, ga mu nan insha Allah. Akwai magana da za mu yi Ma'aruf, ni ma na fi son ka samu hutu sosai zuwa gobe. Sauran maganar mamun ta shiga kunnensa bayan Ishak ya kashe wayar da yake yi. Ma'aruf, kana ji na kuwa? Da ka ci abinci ka sha magungunanka da aka baka. Ya ji ta sake faɗa lokacin da Ishak ɗin ke cewa Malam Sani sakataren Baffa ne ya kira. Wai Baffa yana son ganin mu a ofis ɗinsa kafin mu je gida. Ka juya ta wannan U-turn ɗin sai mu koma. Ba shiri Ma'aruf ya ji wani abu ya zarce har cikin maƙogaransa. Dan tun bayan farkawarsa, so ɗaya kawai ya waya da Baffa. A jiya da ya kira ta wayar Ishak, ya tabbatar masa da cewar lafiya yake jin kansa. Shikenan bai ƙara neman su ba. Amma ko Baba Usman ya sake kira a safiyar yau kafin su taho. Yana jin yadda mami ke ci gaba da jero masa tarin tambayoyi ta cikin wayar, amma hankalinsa san baya kanta.
Har Malam Sani ya sha kan U-turn ɗin da Ishak ya nuna, wanda zai komar da su baya har zuwa ofis ɗin Baffa. Wani ƙaton branch ne na kamfanin su, inda iya ma'aikata ne kawai a wajen. Muhammad, muryar Baffa ta kira shi, kuma a lokaci guda, amanta ya ratsa har cikin kansa bayan sun isa ofis ɗin. Bayan sun shiga ciki, kuma Baffan ya sallami wasu mutum biyu da yake tare da su a lokacin. Sannan bayan Ishak ya ɗauki wata wayar ƙarya ya fita, don dukkaninsu sun fahimci cewa da shi kaɗai yake son magana. Da haka ba shiri Ma'aruf ya ji maƙogaransa ya bushe a lokaci guda. Saboda Baffa baya taɓa kiransa da wannan sunan, sai idan har wani zance ne mai muhimmanci za su yi. Kuma rana ta ƙarshe da zai tuna ya kira sa da hakan, shi ne ranar da aka ɗaura aurensa. Ya gyara zama a hankali yana jin yadda Baffan ya cika masa ofis ɗin ta ko'ina saboda kwarjininsa. Sun turo min da takarda wadda take bayanin ciwon naka. Ya san takardar shi ma, sun tura ta ta imel ɗinsa, sannan sun yi printing ɗinta a cikin takardun da aka sallamo shi da su. Sun ce a cikin shekaru 2 kawai, ciwon naka ya ƙara haɓaka har ya kai matakin ƙarshe. Shi yasa abin da kai ya faru. Baffan ya faɗi haka, sannan kuma ya yi shiru. Wannan dai al'adar ta manya. Ƙara sautin shigowar saƙo daga wayar da ke aljihun Ma'aruf ya cika shirin ɗakin kafin ya ci gaba. Ko za ka iya gaya mu a shekaru 2n nan kana ina, Ma'aruf? Sai ya gyara zamansa a hankali yana tuno ranar da Baffan ya naɗa shi a matsayin manajan kamfanin Bakori Enterprises. Ranar da burinsa na farko ya fara cika a duniya. Baffa, shekaru 2 baya shine lokacin da ka bani matsayin manaja a kamfanin nan. Bai kalle shi ba, amma ya ji sanda ya girgiza kansa. Ba wannan ba, rayuwarka personally, Ma'aruf, kana ina? A yanzu ya rikice, yana jin kamar ma bai warke ba gaba ɗaya, kamar ya sake bin jirgi ya koma asibitin nan ya kwanta. Ka manta? Ya tambaya, amma bai bari ya amsa bai ci gaba. Bari in tuna maka. Shekaru 2 baya, kana tare da iyalinka, Ma'aruf. Shekaru 2 baya, kana tare da matar da na je na karɓa maka aurenta, har ma da yarinya. A shekaru 2 baya, kai cikakken mutum ne mai kamala da mutunci a idon mutane. Kuma a tsawon shekarun nan da kai cikin wannan mutuncin, hankalinmu da naka bai taɓa tashi kamar yadda ya a yanzu ba. Wani abu ya zarce a maƙogwaron Ma'aruf. Ya ji wani ɓangare na ƙwaƙwalwarsa na gaya masa cewa wannan ce da masa. Yau shine lokacin da zai gaya Baffa abin da shi da Ishak suka daɗe suna ɓoyewa. Yau ya kamata ya gaya Baffa cewar ba haka ba ne. Abin da ya faru a zamansa da Rukayya har zuwa rabuwarsu ba yadda suke tunani ba ne sam. Na san da wannan tunin da na yi maka, ka fahimci abin da ni da kuma sauran al'umma suka fahimta, Muhammad. Da haka ka je ka fara shirye-shirye. Nan da wata guda zan karɓa maka wani auren tare da na ƙannanka. Sai da aka shafe sakanni kafin magana ta shiga cikin ƙwaƙwalwar Ma'aruf. Da wani irin ƙarfi, har sai da ya yi da gaske kafin ya iya jawo iska ta shiga ƙirjinsa. Sannan a karo na farko tun bayan fitar Ishak, ya ɗago idanu ya kalli mahaifin nasa. Sai dai me, maimakon fuskar Baffa, sai hoton wajen ya canza a idanunsa da wani lokaci da ya faru a shekaru 2 da suka wuce. Lokacin da ya shaƙe wuyan Rukayya da duka hannayensa biyu. Ya ji ƙarar sautin kakarin da take fitarwa a lokacin, da kuma yadda hawaye ke zuba daga idanunta, yayin da take kallon ‘yarsa da bata fi watanni 6 a sannan ba. Bebin da ya karɓe ta daga hannunta, ya wance kalar da ita a cikin falon. Kanta ya bugu da kujerar gefe, ta shiga ƙwallara kukan da ya karaɗe gidan gaba ɗaya. Wannan sautin kukan a kowane daren duniya, da shi yake kwana a kunnuwansa. Me ya faru shekaru 10 da suka wuce? Wani bincike Ma'aruf ya yi da har ya kai ga tashin ciwonsa? Wace ce Rukayya? Me ya faru da ita da kuma ‘yarta? Sannan wace ce amarya ta huɗu a bikin iyalan gidan Alhaji Mansur Bakori? A wannan daren, Number 38 Rami Street, Nasarawa GRA, Kano. A cikin ƙawataccen ɗakin, wata yarinya ta buɗe ƙofa ta shigo. Ba za ta fi shekaru 3 da kaɗan ba. Tana sanye ne da irin kayan yara kamar ta, wani ɗan gajeren siket kalar lemon green, sai farar riga da ita ma aka yi mata ado da irin kalar. Gashin kanta da ba wani yawa ne da shi ba, haka zalika tsawo. An tafke mata shi a cikin kalba guda biyu da ribon masu kalar kayan. Ta ƙarasa cikin ɗakin da ya gauraye da sanyin AC da aka kai shi makura. Akwai wani tebur irin na ado da ke gaban haɗaɗɗen gadon ɗakin. Ta kansa ta taka ta isa kan gadon. Ta hau tana bi ta kafafun wanda ke kwance har ta isa daidai fuskarta da ta rufe da bargon da ta lulluɓe gaba ɗaya jikinta. Mammi, mammi, mammi! Ta kira ta tana bubuga daidai kanta da ‘yan yatsunta. A lokaci guda mahaifiyarta ta yaye bargon daga fuskarta, ta buɗe idanunta da kyar tana kallonta. Menene, Hamida? Me ya kawo ki?
Ta tambaya ranta a ɓace.
Mami, I'm hungry. Yunwa nake ji.
Ta ja tsaki a hankali. Ina naninki? Sai kawai ta miƙo mata ‘yar takarda hannunta. Kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta sa yatsunta guda biyu ta sakala ta a cikinsu, sannan ta buɗe ta. Ajiya, I'm sorry yo. They don call me now say my mother dey hospital. I go return tomorrow by God grace. Ta sake jan wani tsakin mai tsayi. Ba ta san sau nawa za ta gaya Mary ta daina mata pidgin a gida ba, amma da rashin mutunci shine har rubuto mata take a takarda. Ta juya ta sake kallon yarinyar da ta tsira mata idanu. Dogayen gashin idanunta sun kusa haɗewa da juna. Yadda take limshe su, ya tuna mata da fuskarsa a lokaci guda. Idanunka kake gani ko Ma'aruf? Irin naka ne sak. Muryar mami ta haska a cikin kanta ranar farko na zuwan Hamida duniya. Ta tuno fuskarsa, yadda ya kalmashe ta cikin hannunsa. Limsassun idanunsa na haska da tarin ƙauna da kamar wani abu ba zai taɓa gifta a cikinsu ba. Rukayya ta sake wani tsakin da ya riga ya zama cikin al'adarta kafin ta ture bargon gadon ta miƙe. Wata lallausa doguwar rigar bacci ce a jikinta da idan ka kalle ta, za ka ga kamar tana zamewa ne tsabar santsi da kuma ƙyallin da take. Ta kalli agogo, wajen ƙarfe 7 ne na dare. Baki ci abincin rana ba ne? Ta tambaya tana ɗaure gashin kanta da za a kwana a yini ana musu da wani akan cewar nata ne, don human hair ne. Da aka ɗinka mata shi cikin nata gashin ya saje tsaf.
Mami, tun da na sha tea, Mary bata bani komai ba, waya take ta yi.
Gwarancin yarinya mai daɗi ya fito tana kallonta. Wani tsakin ta sake ja kafin ta ɗauki wayarta sannan ta ce, "Oya, ta so mu je." Da sauri yarinyar kuwa ta sauko ta bi bayanta. Suka fita daga ɗakin zuwa wani dogon kwarido da ya haɗa fuskokin ɗakuna. Suka isa wani rantsatsen falon da komai na cikinsa kalar ruwan gwal ne da kuma makuba. A gefensa akwai matatakalar bene. Suka sauka har ƙasa zuwa wani falon da ya fi wannan girma. Ta jikin dining area suka shiga wata ƙofa da take ta kicin ce. Wani ƙaton kicin ne da yake a gyara tas. Babu ko tukunya guda ɗaya akan gas. Hakan ya sa ta san babu wanda ya da a cikin ƙannan nata guda uku maza. Suna can wajen yawon su. Waye ma zai gansu yanzu da magarban nan? Dama Ashraf mai bi mata ne idan ya dawo daga aiki. So da yawa zai shiga kicin ya dafa masa abinci, tun bayan da suka rasa Josh, wato mai musu girki. A yanzu kuma ya yi aure sati 3 da suka wuce, don haka babu mai shigowa kicin ɗin. Hamida ta ɗane ɗaya daga cikin kujerun da suka zagaye work table ɗin kicin ɗin, sannan ta zuba mata idanu tana jiran ta ga me za ta yi. Allah ya sani ita ba ta son wani girki yanzu. Da safen nan fa ta kenan Najeriya daga ƙasar Paris, inda suka tafi ita da mahaifiyarta. Shi yasa ta kwanta tana sharɓar baccinta, kuma yanzu ta tashi ta kama girki? Sai kawai ta ɗago da wayarta ta shiga neman lambar Mariya, babban ma'aikaciyar gidan. Hajiya, barkanmu da warhaka. Mun tashi lafiya? Muryar dattijuwa ta cika kunnanta. Bata ko amsa ba ta ce, Mariya, abinci zaki kawo Hamida yanzu. A dafa mata duk abin da za ta iya ci kawai. Daga cikin wayar Mariya ta ce, Hajiya, ai bana gida. Yau kwana na 3 a Madobi. Mahaifina ne ya rasu wallahi. Amma su Jamila da Aisha suna nan. Ta ɓata rai a lokaci guda, dan ta manta lokacin da suna can ta ji mahaifiyarta tana faɗa. Sai kawai ta ce Allah ya ji kansa, sannan ta kashe wayar. Ba za ta yarda ita ta ci abincin waɗannan ƙazaman yaran ba. Su tsaya iyaka gyaran gidan kawai da suke. Don ko mama Mariyan ma da suka saba da ita tun yarintarsu, ba kowane girkinta suke ci ba. Tun da Josh ya mutu, shikenan kowa ya ta'allaka akan siyan abinci a waje, tunda dama gidan 'yan maza ne, ita kaɗai ce mace. Hamida, me zaki ci ne?
Mammi, ban da indomi.
Ta faɗa hakan, alamun da gaske ta gaji da cin indomin. Hakan ya sa ta gane indomi kawai Mary take ɗura mata da basa nan, don haka ta gyaɗa kai kawai. Ta ajiye wayar akan tebul sannan ta juya ta shiga sto. Ta fito da kwai guda uku a hannunta. Ta kunna ruwa a kettle sannan ta fasa kwan ta soya shi. Cikin 'yan mintuna ta haɗa mata tea da ruwan zafin da yi, sannan ta ɗauko biredi a fridge, ta saka mata kwan a tsakiya. Ta zauna a kusa da ita tana kallon murnar da ke kan fuskarta sanda ta fara cin kwan. Har yanzu bata kai shekara 4 ba, amma tsaf ta iya cin abinci da kanta. Sai kawai ta yi murmushi sannan ta janyo wayarta. Ta shiga WhatsApp tana fara ganin yadda message ke tururuwa har da sababbin lambobi. Sai da suka gama tsaf sannan ta danna kan sako guda mai sunan Jawad da mintuna 2 kawai aka yi da turo shi. Baby, kin dawo ko? I'm badly missing you here. Zan zo an jima kin ji. Ina matuƙar kewarki a nan.
Mammi, na yi missing ɗinki.
Murya Hamida ta katse ta daga amsa da take shirin rubutawa. Ta juyo ta kalle ta. Tana ta cin biredi da sauri, alama da gaske yunwa take ji. Ita ma ta yi kewarta da gaske, Shi yasa ma ta kasa jiran mama ta taho. Bayan bikin Ashraf ne suka tafi Paris ita da mahaifiyarta ta don yin medical check-up. Kasancewar bikin ta wajiga su da yawa. Kuma satinsu ɗaya a can ta ji ta gaji ta dawo. Dan ranar da suka tafi ma, Hamidan bacci take a hannun Mary, ko sallama ba su ba. Allah ya sani ta fara gajiya da wannan rayuwar. Ba haka take hango ta ba sam. Ba haka ta dinga hango abubuwa ba lokacin da mahaifiyarta da ma ƙawayenta suke bata goyon bayan kashe aurenta. Mama cewa ta yi, "Idan biki fito daga gidan nan ba, kin kusan kashe kanki ki tsufa a banza, Rukayya. Ta ya zaki zauna babu wani isasshen hutu, sannan kuma ki fara tara 'ya'ya bi da bi? Yanzu kika fara rayuwarki fa. Kina da dama mai yawa a gaban ki, Rukayya." Haka take gaya mata kullum. Shi yasa ta rufe idanunta a wancan lokacin, ta danne zuciyarta, ta yi abin da ya fito da ita ɗin. Kuma har bayan aurenta da Alhaji Ahmad, tafiya take akan waɗannan kalaman na mahaifiyarta ta. Takunsu take bi, har ya kai ta ga mutuwa aurenta da Alhaji Ahmad ɗin. Kuma ko a yanzu ma, bata fasa gaya mata cewar komai ƙaddara ce ba, ta ci gaba da cin ganiyarta kawai. Amma ita ta sani cewar bayan wannan ƙaddara, har da ƙaddarar zuciyarta a kan shi shi ma. Ta san da irin halayen da zuciyarta ta shiga a gidan Alhaji Ahmad. Ta san da irin wahalhalun da ta fuskanta a kowane lokaci na zamanta a gidan, yadda ta dinga kwatanta abubuwa a gidanta na farko da kuma nasa. Tana ganin bambancinsu a bayyane, har suka kai ga matakin ƙarshe na mutuwa auren. Dan mama bata taɓa sani ba ne, amma Ma'aruf shine sanadiyar mutuwa aurenta da Alhaji Ahmad. Kuma ko a yanzu da kowa ke kwaɗaita mata auren Jawad, ita ta sani cewar abin da ya faru shi zai sake faruwa. Babu wanda zai taɓa iya cike gurbin Ma'aruf a ranta. Ta so shi tun ma bata san kanta a duniya ba, balle ma ta san menene so. Ta so shi da dukkanin kowane ɓangare na ruhinta, dan rayuwarta ma gaba ɗaya tare da tashi ta gina ta. Iyayensu maza abokan juna ne tun da daɗewa. Saboda haka ba za ta taɓa iya cewa ga ranar da ta san Ma'aruf ba. Ta yi wayo ne kawai a duniya tana iya lissafo shi a cikin abubuwan da ta fi sani a rayuwa. Don haka kowa ya sani cewar tsananin kula da take masa shi ya janyo hankalinsa a kanta shi ma har ya kai ga soyayyarsu. Sai dai a lokacin da ta aure shi, ta auri wani Ma'aruf ɗin ne daban saɓanin wanda ta sani. Ta san hakan ne don ya sha gaya mata cewar Ma'aruf ɗin da ta sani ya mutu, babu ko ɗigonsa a cikin zuciyarsa. Amma ta rufe idanunta daga komai, ta ce ta ji ta gani har aurensu ya tabbata. Auren da tun a darenta na farko a gidan, abubuwa suka yi juyin waina daga yadda take hasko su. Ta rufe idanunta tana tuna dukkanin abubuwan da suka faru a waɗannan shekarun, irin wahala da barazanar da rayuwarta ta fuskanta. Sai dai ashe bata san gwara su so dubu akan abin da za ta je ta tara a gaba ba. Da a yanzu ta gane abin da ta so ta manta a baya, cewar duk duniya, Ma'aruf ne kaɗai namijin da ya tattara duk wasu halaye da take so a wajen namiji. Shi yasa yanzu ba ta son ta sake maimaita kuskure a karo na uku, bayan guda biyun da ta yi a baya, na fitowa daga gidansa har kuma da auren Alhaji Ahmad. Ta riga ta yanke wa kanta shawarar cewa ba za ta sake biye kowa ba, ra'ayin zuciyarta kawai za ta bi. Za ta samu yadda za ta koma cikin rayuwar Ma'aruf ta kowace hanya ma kuwa. Kuma ba ta ma tunanin cewar hakan zai mata wuya, tunda tana da abin da daga shi har iyayensa zai kassara su, wato Hamida. Ta yi murmushi tana sake kallon yarinya. Lokaci yayi da yanzu za ta san waye mahaifinta. Masu saurare, me ya faru shekaru 10 da suka wuce? Wani bincike Ma'aruf yayi da har ya kai ga tashin ciwonsa? Wace ce Rukayya? Me ya faru da ita da kuma ‘yarta? Sannan wace ce amarya ta huɗu a bikin iyalan gidan Alhaji Mansur Bakori? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.